لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، الله ورسوله فقد فاز. وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 3 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442. Lissafin Nasara, yau muna nawa ga wata? Yau muna 15 ga watan nawa? Ga watan 4, shekara ta 2021. Idan Allah ya amince, daga gobe za mu rinka fara tafsiri ƙarfe 4 da minti 45 daidai. Kenan ƙarfe 5 saura minti 15. Mu tashi, Allah ya amince, ƙarfe 5 da minti 45, ma'ana ƙarfe 6 saura minti 15. Mun yi lissafi, idan muka yi sallar la'asar misalin ƙarfe 4 ko da abin da ya sauƙaƙa kamar minti 40 ko wani abu mai kama da haka zai iya kawo wannan, saboda yanayin aikace-aikace da ake yi na hanyoyi a cikin gari. Da an ɗan samu ɗan gosulo kaɗan, to kuma sai Allah ya ƙwace ku. To amma dai so muke a ci gaba da yin hanyoyi ko da za su kawo gosulo. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah rama, muna cikin Suratul Araf. Mun ji gwagwarmaya da ake yi tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna da ma 'yan kan katanga, su ne Ashabul Araf. To yanzu akwai wani roƙo da 'yan wuta suka wa 'yan aljanna, daidai nan wurin za mu tashi. Sai Allah maɗauki sarki ce ne.
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
'Yan kan katanga da ake cewa Ashabul Araf, yanzu Allah ya gafarta musu. An ce musu: "Udkhulul jannata la khawfun alaikum wa la antum tahzanun." Shiga aljanna, babu ruwa a gare ku, sannan babu bakin ciki. To su sun wuce aljanna. Yanzu abin da ya saura 'yan wuta a can farko 'yan aljanna ne suka magana da 'yan wuta, suka ce alƙawarin da Allah ya mana a duniya cewa in mun bi shi zai ba mu aljanna, gashi mun zo lahira kuma Allah ya cika alƙawarin ya ba mu aljanna, ga mu a cikin ta. To ya labarin ku kuma alƙawarin da Allah ya muku zai kai ku jahannama idan kun saba masa? Da kuma Allah ya alƙawarin Allah, suka ce ƙwarai Allah ya cika alƙawari, ga su can a wutar jahannama. Allah ka tsare mu da shiga wutar jahannama. To yanzu 'yan wuta ne suke magana da 'yan aljanna. Sai Qur'ani ya ce: "Wanada ashabul jannati ashaban nari, wanada ashabun nari ashabal jannati." Na farko wanada ashabul jannati ashaban nari, nan kuma wanada ashabun nari ashabal jannati. Yanzu 'yan wuta su ne suke kowa shi ma yana kallon ka ne gaba da gaba.
Domin an gasa su, bala'i ya yi yawa, ga kishin ruwa, ga wuta na gasa su, ba abin da suke buƙata kamar ruwa. Ga kuma ruwa yana kwarara a cikin aljanna, cikin lambu da fadama. Yan aljanna ana shaƙatawa. Ba cewa muka ku ba mu da yawa ba, domin ana fido alaina wannan min tabi'iyya ce. Muna so ne ku ɗan yan dan tsakuro ruwa ka ɗauka ɗan babu. Aw min ma razaqakum Allah, ko kuma ku ɗan yan mana daga abin da Allah ya azurta ku na kayan abinci. Saboda daga wuta, yan wuta suna ganin ga yan aljanna nan a cikin lambuna, ga tufa, ga lemu, ga mangoro, ga ayaba, ga 'ya'yan itatuwa nau'i daban-daban da ba da labarin. Wannan akwai nau'in itatuwa. Qur'ani ya ce fi sidrin makhdud. Sannan
وماء مسكوب.
kayan itatuwa.
وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة.
Akwai ma ya ce kama wanda leda ba. Ya ce ina magana kuri, ya ce da makaɗuwa ce ba da ba. To yi liman ma ba za a ba shi wani privilege ba, kai zamani ladan na duniya, amma na lahira la makaɗuwa ce wala mutum. Allah ka sa mu ci. Shi yan aljanna suna cikin 'ya'yan itatuwa iri daban-daban. Wannan yasa 'yan wuta suka ce aw mimma razaqakum Allah. Wace ansa 'yan aljanna suka bayar? Qalu, sai suka kalli 'yan wuta suka ce inna Allah, lalle Allah, harramahuma, da ruwan aljanna da abincin aljanna, waɗannan abubuwa guda biyu Allah ya haramta su alal kafiri, daga kafirai. Ba kafiri ba shan ruwan aljanna, ba kafiri ba cin abincin aljanna. Allah ka gafarta mana. Wannan ya nuna ba su wani dabara ta sama, sai dai su yi me? Sai dai su yi haƙuri a daidai wannan lokaci. Sai Allah ya ce mai a gaba da rahama.
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
Allah ya ce allazina takazu dinahum, su ne waɗanda suka riƙe addinin su lahawa a matsayin wargi, wa la'iban da wasa, wa garratuhumul hayatud dunya, kuma rayuwar duniya ta ruɗe su. Ya ku bayan Allah, ba a wasa da abin da addini ne. Duk abin da addini ne ba a wasa da shi. Ko da wasa, kar ka kuskura ka kalli gemun dan uwanka Ahlus sunna ka ce da gemun za ka yi wasa ka tsokane shi. Wallahi kai wasa a ranar za ka kwana an. Ba a wasa da abin da ya shafi addini. Duk abin da addini ne to ba kayan wasa ba ne. Duk abin da aka ce maka sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba a wasa da ita. Duk abin da aka Ƙalubalen ka sura mai kukan kura, alheri. Ƙalubalen ka sura mai kukan zabo, idan sama'un shaqqat. Da ba su gane. Ƙalubalen ka sura mai kaza, wai hada sura mai zuga ruwan butan mala. Wannan wasa ne da jahilci ake. Idan kai da ilimi hatsari ne. Ba ka kallon gemun mutum ka yi wasa da shi. Ko ga mutum ya sa daga gemun wando ka ce ka tsallake ruwan sake wandon, ko ka ce ya sako wandon kaninsa. Saboda daga gemun wando addini ne ko ba addini ba ne? Addini ne, ba a wasa da shi. Masallaci ba abun wasa ba ne. Ba za ka ce da Allah kalli wani masallaci sai ka ce coci. Wai kai wasa kake yi. Ba a wasa da addini. In an ce maka abu Qur'ani ne, ba a wasa da shi. Da ka yi wasa da shi ko izgili da shi zai iya fidda kai daga cikin addinin musulunci. Qur'ani mai girma ya ce wala in sa'altahu.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب.
Na'am.
قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Sai Allah ya ce mai da su.
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Allah ya ce wala in sa'altahum, da zaka tambaye su in suna wasa da addini, la yaquluna, sai ka ji suna cewa inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Mu muna kutsawa ne kawai a cikin taɗi, kawai taɗi ne ya jawo haka. Wa nal'ab, muna yin wasa ne, ba da gaske muke yi ba. Allah ya ce kul, ka faɗa musu, abillahi, yanzu da ayoyin Allah, wa ayatihi, da ayoyinsa, wa rasulihi, da manzansa, kuntum tastahzi'una, kuke izgili. La ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Kar ku ce za ku ba da uzuri ko wani hanzari. Allah ya ce hakika kun kafirce bayan imani. Allah ka gafarta mana. Shi yasa Allah ya ce allazina takazu dinahum lahawan wa la'iban, sannan wa garratuhum alhayatud dunya. Rayuwar duniya kuma ta babu abin da ke ruɗa kamar me? Kamar rayuwar duniya. Roman dimokuraɗiyya. Ba abin da ke sa ka manta da Allah kamar wannan. Allah ka tsare mana imani. Na taɓa gaya muku abin duk inda ya shiga ya bi shi. Kai da ya ga dai zakin nan zai cin masa, sai ya samu wata bishiya, sai ya hau saman bishiyar. Zaki da ka zo sai ka kwanta gindin bishiyar, ma'ana ka gama zama a sama ka sauko ina jira. Yanzu gashi a saman bishiya, ga zaki a ina, ga zaki a ƙasa. Ya samu wani reshen bishiya ko ya haye ya riƙe gamgam. Can sai wani mutum ya zo mashi. To yanzu da reshen bishiyar nan zai karye, ya za a yi? Ya ce sai in faɗa ƙasa. Duba sai ga wani ƙaton maciji a ƙasa. Sai ta inda zai faɗa macijin ya fasa kai. A cikin zuciya sai ce to Allah ya tsare. To amma wannan ya jawo yayi wani abu. Shine ya kalli reshen har zuwa jikin bishiya. Duba da zai sai ga wasu ɓeraye guda biyu, ɗaya fari ɗaya baƙi, suna guguran reshen za su yi bishiyar ya faɗa. Suna yi da gaske. A zuciya sai ce nan ba wurin zama ba ne, ƙara yin canza wani reshen. Sai daga kai domin ya duba ga ina zai koma. Daga kai da zai yi, sai ga ashe samansa zuma ce ta yi, wato ta yi ruwan zuma. Ha?
Sama da shi sai ta sai da yake zaune, sai zuma ta fara ɗigowa. Tana ɗigowa sai ya buɗe bakinsa sai ya tare. Da ya ɗanɗana sai ji zuman da zaƙi, sai ya ƙara buɗe baki. Yanzu zuma tana ɗigowa a bakinsa, shi kuma yana mai yana lashewa. Wannan zaƙin zumar sai ya sa sai ya manta da cewa fa zaki ne ya koro shi. Sai ya manta da akwai maciji a ƙasa. Sai ya manta da cewa ga ɓeraye biyu suna gurgura reshen da yake zaune a kai za su karya shi. Zaƙin zuma sai ya sa ya manta da wannan. Yanzu sai kuma kayan da nayin wajen lashe zuma. Bai gushe ba yana tanɗa har ɓerayen nan suka gutsura reshen. Sai dai ji an washe ya tsuntsaye da shi an ƙasa a wannan lokaci. Yana rikitowa kamin ya faɗo, zaki ya taso, maciji ya fasa kai, shi kuma ya taho su, sai ya farka kamin ya iso ƙasa. Yanzu ya farka daga barci, ya haɗa zuba shi kaɗai na haki. Bai ƙara bacci ba har gari ya waye. Da safe sai zai samu wani malami ya ce a fassara masa mafarki. Wani zai ce yana yi wa fassara mafarki, yana yi wa fassara mafarki. Wata ran za mu magana a kai in muka yi sun suratul Yusuf. Ya ce ana gafarta malam, ka ji mafarkin da na yi. Malam ya ce fassara mafarkin ka ai a fili take. Zaki da biyo ne, ya ce mala'ikan mutuwa ke. Duk inda ka bi yana bin ka. In ka hau sama zai jira, ta yi kawai ke jira. Ana gafarta malam, reshen da nake zaune a kansa, kwanakin da suka saura maka a rayuwa ne su ne kake zaune a kansu. Ɓeraye guda biyu nan da suke gurgura reshen fa, ya ce dare da rana kenan, wa shamsu wa duhaha. Su ne suke gurgura kwanakin ka. Ko kwana miliyan nawa Allah ya baka a duniya, in dai rana na fitowa tana faɗuwa, wa shamsu wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha layli idza ghashaha, wata ran sai sun kare gaba ɗaya. Dare da rana, Imamu na Shafi ya ce fa yubli ya kullu jadidin, duk sabon abu sai sun mai da shi tsoho. Dai daga mutum ya tsufa, akwai lokacin da jariri, amma yau da gobe ta mai da shi haka. Duk abin da suke juyawa a kansa sai sun canja shi. Ya ce ana gabar da malam, zuban nan da ta rinka ɗigowa ina lashewa, wacce ta sa na manta da hatsarin da nake ciki, na shantake har rashin ya kare ba. Ya ce rayuwar duniya ke roman dimokuraɗiyya. In ka tsaya kana shararɓar rayuwar duniya, yanzu nan za ta shagaltar da kai, ka manta da kabari, ka manta da mala'ikan mutuwa, ka manta da Allah, ka manta da Allah. Allah ka gafarta mana. Allah kar ka bari rayuwar duniya ta ruɗe mu. Shine Allah ya ce wa garrat humul hayatud dunya. Allah ya ce fal yau, a wannan rana ta kiyama, in ji Allah. Allah ya ce nan sahu, za mu manta da su. Kama na su liqa yawmihim haza, kamar yadda suka manta da haɗuwa da wannan ranar, mu ma haka za mu manta da su a yau, in ji Allah. Allah ya ce wa kanu bi ayatina yajhaduna, kuma suka kasance suna jayayya da ayoyi. To a nan wurin malamai sun yi magana. Allah ya ce fal yawma nansahu, a yau za mu yi me? Za mu manta da su. Eh? Allah yana mantuwa?
لا ربي ولا ينسى.
Ya yi alarama lokacin da Fir'auna ya tambayi Annabi Musa, fa ma balul qurunil ula?
قال فما بال القرون الأولى؟ قال علمها عند ربي في كتاب، لا يضل ربي ولا ينسى.
Ya ce to karnoni na farko su ba mu labarin su, suna wuta ko suna aljanna? In Annabi Musa ya ce suna aljanna. Ya ɗaya. Amma da yake Annabi Musa annabin Allah ne, ƙwararre ne. Da ya tashi bashi ansa, sai bashi ansa da bai fada cikin tarko ko guda ɗaya ba. Kala sai ce inna ma ilmu inda rabbi. Ilimin su, sanin ina suke suna wuta ko suna aljanna, yana wajen Ubangiji na, ba ni ne na sani ba, Allah ne ya sani. Sai dai shi Ubangiji na la yadillu rabbi, Ubangiji na baya bata a lissafi, wala yansa, kuma Gurin Allah ya ce baya mai baya mantuwa. A nan kuma Allah ya ce fal yawma nansahu, yau za mu yi, za mu manta da su. Wanda bai san Qur'ani ba sai ɗauka ayoyi sun ci karo da juna. Ba juna ayoyi suka ci ba. Mantuwa a wajen Larabawa tana ɗaukar ma'ana guda biyu. Abu na farko, tana ɗaukar ka manta abu, sanin abu ya kubuce daga kwakwalwarka, sanin abu ya ne ya kubuce daga kwakwalwarka, ya zama amma yanzu sanin ya yi ne ya kubuce daga kwakwalwarka, ka manta ne dai wani lokaci sai an tunatar da kai. To irin wannan mantuwar Allah baya yi. Irin wannan mantuwar baya yi. To wannan sai a ce ka manta da shi. Kawai ba ta ka tema laifi kana faɗa wa abokinka, ya ce da Allah ka manta da ita. Ne ka ƙyale ta, ka rabu da ita. Ka bar ta ba tare da ka kula da ita. Shi ne ka manta da ita. To irin wannan mantuwar ita ce wacce Allah ya danganta ta zuwa ga kansa, ya danganta ta zuwa ga zatinsa. Duk inda kuka ji Allah madaukakin sarki ya ce mantuwa, mantuwa ita mantuwa irin ta farko annabawa ma suna yi, annabawa suna yi. Qur'ani ya ce wa laqad ahidna ila adama.
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
Allah ya ce wa laqad ahidna ila adama, hakika mun riƙe alƙawari zuwa ga annabi Adam, mun umurce shi. To amma me yake faruwa? Allah ya ce fa sai manta. Wasu malamai suka ce wannan mantuwa ce ta kamanta da abu. Wasu suka ce ko mantuwa ce ta rashin yin aiki da abu, zama abu baka yi aiki da shi ba. Allah ya ce walam najid lahu azma, ba mu samu ƙarfin zuciya tare da wa, tare da annabi Adam. Kun ga a fassarar farko annabi Adam a nan yayi me? Yayi mantuwa. Ala rama wa iz qala Musa li fatahu la abrahu.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا.
Kun ga Allah madaukakin sarki yana ba mu labarin annabi Musa alaihi salam lokacin da zai tafi neman ilimi tare da yaronsa. Ya faɗa wa yaron, ya ce ba za mu gushe ba muna nausawa muna tafiya har sai mun je inda kogunan nan guda biyu suka haɗu. In ba haka ba duk tsawon zamanin da za mu ɗauka ba ja da baya sai mun kai wurin. Allah ya ce falamma balaga majma'a bainihima, yayin da suka isa wannan wuri inda nan ne inda kogunan guda biyu suka haɗu, na ya sai suka manta kifin su a wuri. Yanzu annabi Musa da yaronsa sun yi mantuwa ko ba su yi mantuwa ba? Sun yi mantuwa. Ya za ka gane mantuwa? Sun yi mantuwa. Qala li fatahu atina gada'ana. Yayin da suka wuce wurin sai annabi Musa ya faɗa wa yaronsa, ya kawo abincin mu. Ha? Rana ta daga za mu yi lunch, kawo mana atina gada'ana. Laqad laqina min safarina Hadha nasaba. Hakika wannan tafiya ta mu mun haɗu da wahalhalu masu yawa a cikin ta. A lokacin yaron sai ba da ansa. Kale ya ce, ara'aita iz awaina ila sakarati, ka tuna lokacin da muka tattaru muka samu wurin kwana a wajen falalar dutsen nan inda nan muka yada zango? Fa inni nasitu hut, ya ce na manta kifin. Wa ma ansanihu illa shaytanu an azkura. Ba wanda ya mantar da ni sai shaytan, shi ya mantar da ni ban tuna ba. Wannan shi ya tabbatar da wancan mantuwa da aka ce nasiya, su biyu sun manta kifin, mantuwa ce irin wannan mantuwa da muke yi ta yin adantaka, ka manta da abu. Na'am. Khadru qala la tu'akizni bima nasitu.
قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
Khadru, malamai sun yi saɓani akan annabi ne ko ba annabi ba. Wasu malamai sun ce ba annabi ba. Wannan sufaye sun fi tafiya a wannan fahimtar don su kafa hujja da kissar su ba wa manya-manyan matsayi, sun ce lalle waliyi ya fi annabi sani. Ina ba ta gane wannan. Amma Ahlus sunna da dama sun tafi akan annabin Allah. Sun tafi akan me? Annabin Allah ne. Amma sufaye sun tafi akan ba annabin Allah ba ne, waliyi ne, amma Allah ya bashi ilimin min ladunni. Da ya ce wa allamnahu min ladunni ilma, daga nan suke cewa waliyansu suna da ilimin min ladunni wanda annabawa ba sa da shi. Ilimin min ladunni. To cuwa-cuwa ce. Menene? Cuwa-cuwa ce aka makale da ita. Ba wani ilimin min ladunni da aka makale da shi. To ya ce fa inni nasitu, na manta me? Na manta kifi. Wace irin mantuwa ce wannan? Mantuwa ce irin ta kamanta. To irin wannan mantuwar Allah baya yin ta, amma ɗan adam yana yi. Hatta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana yin mantuwa. Domin an yi sallah, manzo Allah bai cika raka'a sallolin ba. Idan sallah ce mai raka'a huɗu, manzo Allah ya raka'a uku. An cika raka'a? Ba a cika ba. Bayan gama kowa ya gagara yin magana. Ɗaya daga cikin sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, sallah kan yau an rage mana adadin raka'o'inta ne ko kuma kai ne ka manta baka cika ba? Annabi ya ce ba wanda ya faru a sani na. Ragewa dai Jibrilu bai zo ya ce a rage ba. Ban cika ba kuma ban san ban cika ba. Ina ganin daidai ne ta. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ba a cika sallah ba, raka'a kaza ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ciko sallah. Daga nan aka yi sujada. Bayan an yi sujada, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli sahabbai ya ce, inna ma ana basharun an saka matan sau fa iza nasitu fa zakiru. Ni mutum ne irin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innahu law qusiratis salat la ambatukum bi. Da sallah an rage ta daga raka'a huɗu ta koma raka'a uku ko ta koma raka'a biyu, da ba zan kwantsa ma muku a masallaci ba ne sai na karantar da ku cewa ga can da saboda ya amma ni ne kamar ku, fa idza nasitu fa zaki, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa, to fa idza nasitu fa zakiru. Idan ne mantuwa to ku tuna mu. Kenan me wannan yake nunawa? Hatta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana yin me? Yana yin mantuwa. Shi yasa wasu malamai suka ce sumiyar insanu insanan li kasratin nisyani. Shi mutum an kira shi da insan saboda yawan mantuwa da yake da shi. Saboda mantuwa da ɗan adam yake da shi yasa aka kira shi da me? Insan a harshen Larabci. To irin wannan mantuwar ita ce wacce Allah madaukakin sarki bai yi. Duk inda kaga Allah ya jingina mantuwa zuwa ga kansa, kamar yadda ya jingina a nan, kamar yadda ya ce man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Allah ya ce nasullaha.
نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون.
Duk inda ya samu wannan ayoyi da Allah ya jingina mantuwa zuwa ga zatinsa, to irin waccan mantuwa ta farko da na ambata ce. Ba sani ko an gane wannan karatu. Allah ya ce man a'rada, duk wanda ya kawo da kai daga ambato na, inji Allah. Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan dhanka, tare da shi akwai rayuwar Allah masu sarki. Allah ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, sannan ranar tashin kiyama zan tashi makaho, inji Allah. Qala rabbi lima hashartani a'ma, zai ce ya Ubangiji, me yasa ka tada ni makaho? Wa qad kuntu basira, alhali na kasance a duniya ina gani tangaram, ya Allah ka tada ni makaho a nan duniya. Qala kazalika atatka ayatuna, sai Allah ya ce kamar haka ayoyi na suka zo maka, fanasitaha, sai ka ba su kake yin aiki da su. Shi da ma'ana fanasitaha ai fataraktaha fa arada anha. Allah ya ce wa kazalika, to kamar haka ne al yau tunsa, za a jefa ka a wutar jahannama kuma a manta da kai. Ma'ana za a jefa ka a wutar jahannama a manta da kai, za a jefa ka a wutar jahannama a barka a cikin kamar an manta da kai. Wace Allah ce wa kila nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha. Allah zai faɗa wa ɗan wuta a ranar tashin kiyama bayan ya argaza zuwa ta wutar jahannama, ya ce musu a yau za mu manta da ku, in ji Allah, kamar yadda kuka manta da haɗuwa da wannan rana. Kun ga ayar ta yi kama da ayar da Allah ya karanta mana yanzu a cikin suratul Araf. Wannan ta ce fal yawma nansahu kama nasu liqa'a yawmihim hadha. Wacce kuma ce wa qila al yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha. Allah yana magana akan munafukai, ya ce nasullaha, sun manta da Allah, fa nasiyahum, shi ma Allah sai me? Sai ya manta da su. Sun bar Allah sai Allah ya bar su. An gane karatu? Sun bar Allah sannan sai Allah ya me? Sai aljaza'u min jinsil amal. Kana ƙarisa abin da ka masa shi zai maka. Abin da ka masa shi zai maka. Saboda kar ka zargi Allah in ya maka. Duk abin da ka Allah ya maka kar ka zarge shi. Na yi addu'a, na yi addu'a, na shi Allah ya karɓa. Me yasa Allah bai karɓa ba? Ya riga ya baka ka'ida. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Sanda baka da matsala kowace iri, komi na tafiya daidai, lafiyar ka kalau, ka auri amaryar da kake so, ka gina gidan da kake so, ka shiga motar da kake so, kasuwa na tafiya, aikinka na gwamnati ba matsala, komi na tafiya daidai, ba inda ke maka ciwo a jikinka. Allah ce to kai ƙoƙari Allah ya san ka a daidai wannan lokacin. Kai ƙoƙari Allah ya me? Ya san ka. In ya san ka a wannan lokacin, to ya arifuka fi shidda, sanda zaka shiga bala'i ka shiga musifa, a lokacin ne Allah zai gwada ya san ka sai ya cece ka. Amma sanda baka da matsala ba ruwanka da Allah, sai da ka shiga bala'i kace zaka Allah ya san ka, Allah sai ya rabu da kai a daidai wannan lokaci. Wannan ne dalilin da yasa Annabi Yunus da aka jefa shi cikin jirgi, wato a cikin cikin kifi, daga jirgin ruwa aka jefa shi a cikin teku, kifi ya haɗa shi, ya yi ƙarƙashin ƙasa da shi, duhu kan duhu, ga duhun dare, ga duhun teku, ga duhun cikin kifi, ga duhun ƙarƙashin teku, bala'i kan bala'i. Sai Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin.
فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Lalabisa. Allah ya ce ba domin shi Annabi Yunus sanda bai da matsala kamin a jefa shi cikin cikin kifi ya kasance Allah ya Allah yana subhanallah, subhanallah, subhan.
Sai da ya shiga cikin cikin kifin ne tukunne ce bari ya kira Allah. Da ya yi ta zama a cikin cikin kifin ila yawmi yub'asuna, har ran da za a yi tada kiyama, in ji Allah madaukakin sarki. To amma an yi sa'a kamin kifi ya haɗe shi sanda bai da matsala, ya tuna da wa? Allah. Ya ambaci wa? Allah. Ya kira wa? Allah. Lokacin da yana cikin cikin kifi yana kiran Allah, yana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Yanzu gashi a cikin cikin kifi yana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai ga mala'iku suna cewa sautun ma'ruf fi makanin garib. Ga wata murya wacce mun saba jinta tana ambaton Allah, amma yanzu ga murya tana fitowa daga wani wuri, baƙon wuri, inda ba daga nan da murya take fitowa ba. An saba ɗaukan tasbihin sa ana kai Ubangiji. Wannan yasa Allah madaukin sarki ya tsamo shi. Allah ya tura wani mala'ika ya tunkuɗo kifin, sai da ta zo bakin gaba ta amayar da shi a wannan wuri. Kenan Ubangiji ƙa'idarsa shine irin mu'amalar da ka masa ita ce mu'amalar da zai maka. Kun gana aka ce fal yawma nansahum kama nasu liqa ayyumihim haza. Da suka manta da haɗuwa da Allah, shi ma Allah a yau sai ya me? Sai ya manta da su. Shi yasa in kana son Allah ya taimake ka, ka taimake shi. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
In kana so Allah ya tuna da kai ya ambace ka, kai ma tuna da Allah ka ambace shi. Fazkuruni.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
In kana so Allah ya cika maka alƙawari, kai ma cika masa. Wa aufu bi ahadi.
وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Idan ka masa kaidi ya maida maka, innahum yakiduna kaida.
إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا.
In ka masa yaudara ya maida maka, innal munafiqina yukhadi'una Allah.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Ƙa'ida ce ta Allah, duk abin da kake so Allah ya maka to ka masa irin wannan. Allah ka ba mu ikon yin mai kyau. Shine Qur'ani ya ce fal yawma nansahum kama nasu liqa ayyumihim haza. Allah ya ce wa kanu bi ayatina yajhad. Eh? Wa ma kanu bi ayatina yajhadun. Da abin da suka kasance suna yin jayayya da shi daga ayoyinmu. Allah ka kiyaye mu da jayayya da ayoyin Ubangiji. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Wato kamar Ubangiji yana mamakin halayyar waɗannan mutane waɗanda suka manta da Allah, suka bai rayuwar duniya ta ɗebe su, suka zo suna jayayya da Allah, suna jayayya da ayoyinsa. Ba fa haka Allah ya basu, bai ba su wani source na shari'a ba. Allah ya ce wa laqad haqiqa ji'nahum bi kitabin. Wayannan da kaga sun karkace sun bace ɗin nan sun bar Allah, Allah ya ce haqiqa fa mun zo musu da littafi, mun sauka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Alqur'ani mai girma. Wannan shi yake nuna maka in kana neman ka tsallake sai ka riƙe littafin Allah. Walaqad ji'nahum bi kitabin. Wani irin littafi muka zo musu da shi, inji Allah madaukin sarki. Wani irin littafi ne? Allah ya ce fassalnahu. Littafin mun yi bayani a cikinsa, mun rarrabe dokoki da shari'a daki-daki, inji Allah madaukin sarki. Ba littafi ne da ya zo a dukunkuna ba, a littafi ne da bayanan da aka yi a ciki bayanai ne filla-filla, daki-daki, duk daƙiƙancinka dole ka fahimci bayanin. Da Allah wanda wannan littafi bai shirye shi, wani littafi zai shirye da kai?
Walaqad ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala ilmin. Allah ya ce hudan, sannan littafin gaba ɗayansa ɗauke yake da shari'a. Babu wani abu a cikin littafin tun daga bakaransa har nasinsa wanda ba shari'a ba ne. Me yasa muka ba su wannan littafin? Fassalnahu ala ilmin hudan, sai Allah ya ce me? Wa rahmatan, kuma sannan rahama ne littafin daga farkon sa har ƙarshen sa. Allah ya ce liqaumin yu'minuna, ga mutane masu imani. Amma duk da haka su ba su imani ba, suka karkace. Wannan shi yake nuna maka duk wanda Qur'ani bai shirye da shi ba, to sunansa batacce. Allah ka ba mu ikon riƙe Alƙur'ani mai girma. Ba zan manta ba lokacin da muka je muna yin tafsiri a Sokoto, muka tsokano manya-manyan rigingimu da 'yan bid'a. Ko kwanan nan na ji wani ɗan bid'a yana mun, har yanzu bai huce ba, yana raddi, yana rifarin da cewa wani na kawo wannan aƙida Sokoto. Sai aka samu wasu daga cikin maluma suka tafi fada mai alfarma sarkin musulmi, suka ce to malamin Gombe nan ya zo zai canza aƙidar Shehu Dan Fodiyo da Shehu Abdullahi da Shehu Muhammadu Bello. Aka haɗa gurmi, sai da suka gama duk bayanansu, sai mai alfarma sarkin musulmi ya ce to na ji bayaninku kuma na gode, kuma ba za mu bari a lalata addinin musulunci a Sokoto ba. Yanzu shawarar da nake baku shine ku je ku ɗebo littattafanku. Ya ce zan kira Malam Kabiru ya zo, ku zaɓi ranar da ta muku, ku zo gabana ku buɗe littattafanku ku karanta, shi kuma ya faɗi hujjojinsa, mu ko muna da hankali da za mu iya gane inda gaskiya take. Allah ka ƙara wa mai alfarma alfarma. To fa daga nan sai aka fara kallon kallo. Kallo sai koma sama. Wai shahu ya ɗaura ƙumi. To ba raƙumi ya ɗauka ba, giwa ya ɗauka. Kallo zai koma sama ko ba zai koma sama ba? Yanzu kallo ya koma sama. To sai wata magana mai tsada, sai ce ku saurara ku ci. Ni abin da na sani, Shehu Dan Fodiyo da Shehu Abdullahi da Muhammadu Bello, Ƙur'ani da sunna suka riƙe shi suka karantar. Ya ce duk abin da ya ci karo da Ƙur'ani mai girma, ya ci karo da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi ko a littattafan Shehu Dan Fodiyo da Shehu Abdullahi da Shehu Muhammadu Bello aka ga abin a rubuce, to aƙida ta ƙarya ne, ba su Shehu suka rubuta ba, wani munafiki ne bayan su Shehu sun mutu ya saka wannan abun a ciki. Shehu ba su karanta da abin da ya ci karo da Ƙur'ani da sunna ba. To Ƙur'ani Allah ya ce gaba ɗayansa shiriya ne, hudan, kuma gaba ɗayansa rahama ne, ya ce wa rahama liqaumin yu'minun, amma ga mutane masu imani. To ya za kai ka zo da abin da ya ci karo da Ƙur'ani da sunna kuma a ce abin da ka kawo masu imani su karɓa? Allah ka gafarta mana. Wannan aya tana cikin ayoyin da manyan malaman musulunci suke tadabburi da ita, domin tana nuna maka haƙiƙanin aƙidar musulmi da matsayin Alƙur'ani mai girma.
تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسلنا بالحق فهل لنا
Qad ja'at rusulu rabbina.
قد جاءت رسلنا بالحق فهل لنا. يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق.
Yayi dan gari, yayi browsing.
فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل. قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allahu akbar. Ku saurara, ku saurara ku ji Alƙur'ani mai girma ko bayin Allah. Allah ya ce hal yanzuruna. Su waɗannan kafiran da yanzu aka karanta musu Ƙur'ani suka kauda kai, suka bijire, suka kafirce, ba komai suke jira ba illa ta'awila, sai fassarar Ƙur'anin ta fara zuwa. Me suke jira?
Fassarar Qur'ani. Abinda suke jira kawai kenan. Abinda Qur'ani yake so ya ga musu, ba komai suke jira ba face kiyama ta tsaya. Amma sai ce ba komai suke jira ba face me? Fassarar Qur'ani. Me ake nufi da fassarar Qur'ani? Abubuwan da Qur'anin ya ce za su faru, su fara ganin su da idanunsu. Kamar wasu abubuwa da rama Qur'ani ya ce idza shamsu kuwirat.
إذا الشمس كورت.
Allah ya ce idza shamsu, yayin da rana, wannan rana da muke gani a sama, rana da muke gani ta ina? A sama. Kuwirat ay zahaba daw'uha wa raha nuruha. Haskenta ya tafi, ta koma sai ka ce bakin ƙarhe. Duk wannan ƙarfin hasken da take da shi, amma tocila a kashe tocilar, ya fuska tocilar za ta koma baka kirin ko? To yayin da rana ta koma haka, akwai waɗanda za mu tashi ko waɗanda ke raye a wurin a raye a lokacin za su tashi su ga wannan rana haskenta Allah maɗaukin sarki ya shafe shi. Fassarar Ƙur'ani ta fara zuwa ko ba ta fara zuwa ba? Sai Allah ya ce mai a gaba?
وإذا النجوم انكدرت.
Allah ya ce wa izan nujumu, yayin da waɗannan taurari da muke ganin su a sararin samaniya, in katarat ay tanasarat wa tasaqadat, zaka ga tauraro yana ballowa, suna tartsatsi, suna fadowa ƙasa. Malamai suka ce za su rinka ballewa suna fadawa cikin teku. In sun fada cikin teku sai ya zama kaman bom aka jefa a cikin tekun. Teku ta rinka ƙara, ƙarshe tekun ta zama an kunna mata wuta gaba ɗaya a wannan lokaci. Kai ba sai an faɗa maka cewa duniya ta zo ƙarshe ba. Allah ya ce abin da suke jira su gani kenan kamin su imani. Sai fassarar Qur'ani ta fara zuwa. Hal yanzuruna illa ta'wila. Allah ya ce mai a gaba alaramma?
وإذا الجبال سيرت.
Allah ya ce yayin da wayannan manya-manyan duwatsu da muke gani suyirat, aka rugurguza su, aka nike su, aka sa iska tana ɗiba su kamar niƙaƙƙa auduga tana tafiya da su a sararin samaniya. Wallahi akwai lokacin da ɗan adam zai ga dutse yana narkewa, dutse saboda bala'i yana niƙewa. Sai Allah ya ce me?
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب.
Allah ya ce ga duwatsu nan kuna ganin su wato kamar sandararru masu tauri. Akwai sanda za ku ga iska na ɗiba su tana sheƙe su suna tafiya a sararin samaniya, kamar yadda muke ganin gajimare na tafiya a sararin samaniya. Allah ka gafarta mana. Idan muka koma kuwirat sai Allah ya ce me?
وإذا العشار عطلت.
Allah ya ce wazal isharu, yayin da raƙuman ma masu ciki, babbar dukiyar da Balarabe ya fi alfahari da ita a duniya, kamar yanzu ka ce irin manya-manyan motoci jifa-jifai ɗin nan. Koren nawai na ga wata mota nake tambaya wannan fa wa ka ce wai miliyan 94. Na ce mutum miliyan 90, aka ce ai karama ce wannan, akwai ta miliyan 150, 200, 140 mota shiga. To shi Balarabe dukiyar da tafi kowace tsada a wajensa su ne raƙuma, balle a ce raƙuma mai ciki ta fi komi daraja. A wannan rana za ka ga irin wayannan raƙuman ga sunan suna yawo, ba ruwan kowa da su, mai ita ba ta ita yake ba, mai ita ba, kowa ta kai yake yi. Shago cike da kaya, ba mai kayan, ba mai sayarwa, ba mai saye, kowa ta kansa yake yi. Motoci an zuzubar da su bakin hanya, shagunan atamfa an tsallaka an bari, shagunan kayayyaki da gwalagwalai an tsallaka an bari. Kaga shagon gwal ba mai shagon, kowa ya gudu. In ka ɗiba ka ba mutum ba bai buƙata ba ta wanda yake ba. Bala'i yayi bala'i, kowa ta kansa yake a daidai wannan lokaci. Kale ka ba kowa a ciki, ina mai gidan yayi gaba, ina uwar gida ta ƙara gaba, ina tsakar gida ta cika wa, ina kuryar gida ta yi gaba, an watse, ba mai gida, ba mata, ba yare. Duk wani abu da ake takama da shi mai tsada ba ta shi ake a wannan lokaci.
Teku tana ci da wuta. Ruwa ya fito, gobara ta fito daga rafi, maganin da zai wa banda Allah zai iya kashe. Dama gobara ta kama ba a sa mata ruwa ba, to yanzu daga teku gobara ta tashi. Ka faɗa mun mai iya tare ta. Sai Allah ya ce me?
وإذا النفوس زوجت.
Yanzu da an raba jiki da rai, wannan ya zama gawa, ran na wajen Allah. Allah ce a kawo ran a sake ɗaura masa aure da gangan jikin, ka sake tashi ka tafi gaban Allah maka hisabi. Annufusu zuwijat kenan. Sai ya ce me?
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
Allah rama waɗannan ayoyi su ne ake cewa yayin da wannan abu za su faru, to fassarar Qur'ani ya zama kenan. Hal yanzuruna illa ta'wila, ba komai suke jira ba sai yayin da gashi yanzu an ja musu wayannan ayoyin sun kafirce, abin da suke jira shine fassara ayoyi nan da kiyama za ta tsaya su ga wayannan abubuwa kuru-kuru da idanunsu. Allah rama, ana nuna mana lokaci ya daidai da ya kamata mu dakata. Ga ɗaya daga cikin manya-manyan dakarun suna na wannan ƙasa waɗanda ke ba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya da kuma kira zuwa ga Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Musa Asadus Sunnah ya ziyarci wannan majalisi a yau. Aka maka launa maka maraba da zuwa rahibu bika ta Allah kawo. Kuma gwagwarmaya a ci gaba da yi, forward ever, backward never. Wai sarkin aska aka ce abokin gaban ka ya mutu, ya ce tukuna ma. Na tun kafin mu fara neman gudunmuwar marayu har wasu bayan Allah sun fara kawowa. Ga wata ƙungiya, Muslim Umma Education Technical Kaduna Polytechnic, suka ce su ba za su jira a buɗe gidauniyar ba, su za su fara buɗe ta tun kan lokaci. Sun buɗe gidauniyar marayu da kuɗi ₦10,000. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu albarka, Allah ya azurta su da maƙwabtaka da manzon Allah ranar tashin alkiyama.